Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan yammaci, a inda har yanzu dai muna nan a cikin jihar Kano, a inda muka yi tattaki mu sami jiyo muku wani labari wanda ya tada hankalin masu sauraro a bayan rantsar da sabon gwamna Alhaji Dr. Kabir Yusuf, wato wannan aka fi sani da Abba Gida Gida. A halin yanzu dai halin da ake ciki, tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Umar Ganduje yana cikin matsala kuma yana cikin tasku, domin kuwa a sabon gwamna wanda aka rantsar da shi, wato Abba Gida Gida, ya ce sam ba za ta sabu ba. Irin halin da ya sami asusun gwamnati na jihar Kano ba zai Yahuda ba zai iya lamunta da wannan bashi da Dr. Umar Ganduje ya ciwo masa ba. Don haka ya ce dole zai yi binciken kwab kwab da kwab domin ya gano asalin abin da yake tafiya. In na hukunci ya kama, za a hukunta masu ruwa da tsaki dangane da irin bashin da aka ciwo. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoton. Idan zuwanka wannan shafi shine karan farko, yanzu ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda da zaran wasu daga cikin ire-iren labaran da muke kawo muku shahararru sun sauka, za ka samu har a cikin wayarka. Alhaji Dr. Umar Ganduje yana cikin matsala a jihar Kano saboda sabon gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Abba Kabir Yusuf Gida Gida ya bayyana cewa ba za ta sabu ba kan bashin da ya gabata a wajen kan bashin da ya gada, wato bashin da ya samu a asusun gwamnati na cikin jihar Kano. Inda Abba Gida Gida ya ci gaba da cewa ya bayyana hakan ne akan bashin da ya samu a cikin asusun gwamnati na jihar Kano naira biliyan 241 wanda Ganduje ya bar masa a cikin asusun na jihar Kano. Ya ce bai yarda da shi ba, don haka yana so ya yi binciken kwab da kwab domin ya gano yadda aka yi a samu wannan bashi a cikin asusun gwamnati, saboda gwamnan ya kuma koka kan yadda Ganduje ya sulale ya tafi Abuja bai tsaya ya miƙa masa mulki hannu da hannu ba. Wannan kusan a hakan ne ya sa Ganduje ya sami matsaloli a babban birnin tarayyar Abuja, kamar yadda muka kawo muku kusan tun da safe, inda ya yi yunƙuri wajen ya je ya shiga inda ake gudanar da bayanai ko kuma gunda aka ajiye domin manyan baƙi masu alfarma, wato a nan Eagle Square Abuja kenan, a yayin da matakan tsaron gwamnati suka hana shi shiga sakamakon katin da yake hannunsa ba na shiga gurin manyan baƙi ba ne. A inda ya juya shi da matarsa cikin kunya bayan ya yi tsayuwa kusan na minti 15 ba tare da wata amsa ba, a inda ya yanke a cikin zuciyarsa cewa hakika ya yi kuskure da ya baro Kano ba tare da wani izini mai ƙarfi ba. Wannan ne ya sa sabon gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Abba Gida Gida ya ce lallai ba zai yarda da irin wannan abubuwan da ya gada a cikin asusun gwamnati na jihar Kano ba, a inda ya koka kan yadda Alhaji Dr. Umar Ganduje ya baro gida ya zo waje domin rantsar da shugaban ƙasa, wanda shine ya kamata ya miƙa mulki hannu da hannu ga sabon gwamna wato Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, sai kuma Allah bai sa ya sami hakan ba. Amma dai ba mu san menene sanadiyan da ya sa shi ya sulale ya gudo zuwa cikin garin Abuja ba. Ku kasance da mu nan da wani ɗan lokaci, za mu bincika muku mu gano dalilin da ya sa shi Dr. Umar Ganduje ya sulale daga jihar Kano ya zo cikin garin Abuja, inda ya samu matsaloli tunjum.